One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Gobara ta tashi a rumbun adana makamai na barikin sojoji a Maiduguri. Hukumomi a jihar Borno sun tabbatar da tashin wata gobara mai ƙarfi a rumbun adana makamai na barikin sojoji da ake kira Giwa Barracks da ke birnin Maiduguri a arewa maso gabashin Najeriya. Gobarar, wadda ta faru da misalin ƙarfe 10:30 na dare a ranar Laraba, ta haddasa fashe-fashe masu ƙarfi da suka jefa al'umma cikin fargaba. Mazauna birnin Maiduguri sun shiga tashin hankali sakamakon ƙarar fashewar abubuwan da ake ji daga nesa, lamarin da ya sa wasu suka yi zaton hari ne daga 'yan Boko Haram. Sanarwar da hukumar kashe gobara ta jihar Borno ta fitar ta bayyana cewa gobarar ta shafi rumbun makaman barikin, inda ta haifar da asara mai yawa, kodayake ba a bayyana adadin asarar ko girman ɓarnar da aka yi ba. Hukumomi na ci gaba da bincike don gano musabbabin gobarar, yayin da ake tabbatar da cewa an samu kwantar da ita kafin ta yaɗu zuwa wasu sassan barikin. Jamila Ahmad, One Arewa TV.
Na ga wasu juna.
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.